وقال ابن عباس: الجروز التي لا تمطر إلا مطرا لا يغني عنها شيئا. يهدي يبين. باب قوله: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: قال الله تبارك وتعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. قال أبو هريرة: اقرأوا إن شئتم: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. وحدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال: قال رسول قال الله قال الله قال الله مثله. قيل لسفيان رواية وقال: فأي شيء؟ قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا أبو أسامة قال عن الأعرج قال حدثنا أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: يقول الله تعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر ذكرا من بل ما أطعمتم عليه. ثم قرأ: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وقال أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح: قرأ أبو هريرة قرة أعين.
Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim, suratu sajda. Imam Mujahid ya ce kalmar mahin, kalmar mahinun da Allah ce summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Kai kai, ya ana ɗauka ka zo ka miƙe a gurin, ba sai ka kwanta maka abin nan. Summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Kalmar mahin, me ake nufi da mahin? Ana nufin da'if. Allah yana bayani akan ya halicci ainihin wato ɗan adam daga ruwa wanda yake mai rauni, shine nutfatul rajul, maniyin namiji kenan. A ɗan adam an halicce shi ne da ruwa. Wani irin ruwa? Ruwa ne wanda yake da'if, mai rauni, don a nuna mutum ya san asalinsa. Kai mai rauni ne kuma daga ruwa mai rauni aka halicce ka. Duk inda mutum zai tunani na girma ko ɗaukaka ko cewa Allah ya bashi wani abun da ya bashi, to sai ya tuno ta ina aka same shi. Shine ma'anar ayar min ma'in mahin. Sai kalmar dalalna, ya ce wa qalu a idza dalalna fil ardi, a cikin surar sajda, idan muka halaka. Kalmar dalalna tana nufin halakna, muka halaka, muka zama turbaya a cikin ƙasa, babu mu. Ɗan adam da kake ganinsa akwai lokacin da za a neme shi babu shi, ya mutu, an binne shi, ya riɓe, tsutsa ta cinye shi, ƙasa ta cinye shi. In ka tona ƙabarin za ka ga ba komai sai ƙasusuwa in sun saura suma. Ya rabbi amin ya Allah, ya rabbi amin ya Allah, ya rabbi amin ya Allah. Haka dai yanzu gashi nan ana ta abubuwa fafa fafa, a je a dawo, a tashi a faɗi, a yi kaza, a yi faɗa, a yi zage-zage, a yi bala'i, a tara, a ajiye, a maƙale. A ƙarshen mu dai duk da kake ganin mu nan shine a tona rami a binne ka, kamar yadda in kana so ka binne mushi kai ya dame ka da wari, sai a tona rami sai a binne shi, a rufe shi, shikenan. Sai kuma a ci gaba da harkoki. Ka taɓa tsammanin dan ka mutu za a daina abin da ake, abin da ake za a ci gaba da yi.
'Ya'yanka za su ci gaba da mu'amalolinsu, gidanka zai ci gaba da gudana. Wani zai karɓi makullin motarka ya mataki ya taka ta ya tafi. Ka zama tashi shagonka wani zai zo ya zauna. Allah musta'an ya rab. Muna neman afuwarsa, Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani. To irin waɗannan ayoyin abin da suke nuna mana kenan, za mu halaka a cikin ƙasa wasirna turaban. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya ce awalam yarau anna nasuqul arda anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruz. Menene al-ardi al-juruz? Ita ce wato ƙasa Allah ce la tumtiru, busasshen wuri wanda baya samun ruwa, kanda, tsandauri, amma Allah zai iya bata ruwa ta sha ta ƙoshi kuma ya fidda tsiro a kanta saboda ya isa ya yi haka ɗin. Sai kalmar nahdi ya ce nubayyin, daga yahdi da nahdi. Awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alquruni, ba mu bayyana musu ba, bai bayyana gare su ba. Babu qawluhu ta'ala, babu qawli ta'ala, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Rai ba ta san abin da aka ɓoye mata ba, abin da zai faranta mata rai na ni'ima a cikin aljanna. Min qurrati a'yun ay mimma taqirru bihi uyunuhum, abin da mutum ya gani zai ji daɗi, hankalinsa zai kwanta a gidan aljanna idan ya yi aikin samun gidan aljanna. Ay la ya'lamu alladhi akhfahu Allahu lahum, ba wanda ya san abin da Allah ya ɓoye wa bayansa na ƙwarai a gidan aljanna. La malakun muqarrabun, ko mala'ika bai sani ba wallahi. Mala'ika bai isa ya ce ga abin da Allah ya tanada wa bawa mumini a aljanna ba. Wala nabiyyun mursalun, annabi ba wani annabin da zai ce maka ga abin da Allah ya tanadar wa mumini a gidan aljanna. To shine fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an.
nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Sakayya ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi dangane da abin da kuka ainihin wato kuke aikatawa. Sallar da kake yi, karatun Qur'ani da kake yi, sadakar da kake yi, biyayya da kake yi, ibada da kake yi, duk wani abin da bawa yake nema na qurb, neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah zai mai sakayya a gidan aljanna. Kalmar balha mun faɗa a satin da ya wuce tana zuwa da ma'anan kaifa, ta yaya, ko kuma bari kaza da sauransu. Na malam.
Malam, wannan hadisi shi nuna mutane cewar in gaskanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in a lokacin da a ce ya faɗi wani abu na cewar ga yadda aljanna za ta kasance, aka samu technology waɗansu abubuwa a yanzu da ake ciki, da sai su gani cewar kamar sun kuɗi wannan abu.
Ban gane ba.
Abin da nake nufi shine da annabi ya ce ma la ainu ra'at.
Na'am, na'am.
Wala sami'at wala khatar ala Yadda duniya ta canza.
Na'am, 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 na'am. Eh, haka to na gane.
Ci gaba da aka samu, da a ce an faɗi cewa za a samu kaza ko bene kaza ko kaza ko kaza, to da zamani ya wuce wannan. Su Turawa ko kuma da suke da technology suke sun ma wuce aljanna.
Sai su ce ai yanzu Gaskiya ne, gaskiya ne. Shi magana annabi ai wahayi ne. Ko yanzu a duniyar ma ai abubuwa suna ta zuwa wanda
suke bayyanuwa daga annabta.
Wato ba wani wanda ya sani sai dai a ga zamani ya kawo ci gaba. Kwanan nan nake duba wasu kayayyaki na, nake ganin kaset kaset na karatun nan. Hasan da muna yi rediyo muke danna tas, Suna nan barkace sun zama kaya ba yanda za mu yi da su.
Na ɗauka gaskiya.
Sai dai kaset kaset, sai dai mu cire mu mai da shi MP3 a ɗauke a tura shi a iska. Yanzu ajiyar abu ma ka ajiye shi ma yanzu an daina, sai dai ka sa shi a sama. Ka sayi space, ka sayi wuri wai a sama ka ta tura shi kawai. Amma yanzu ka ajiye kaset, duba CD da ba a bakin titi ana sai da CD ba.
Malam, kaset kai kafin Kaset kafin
An daina yi. Da kaset na rediyo da na bidiyo yanzu duk ya zama kaya. Ban sani ko kuna ganewa. Yanzu haka ina da rediyo da muke karatu kan muke rikodin nan sun fi nawa. Wasu ma akwatunan sa aka yi ta siyo su, suna nan sun zama kaya. Kyauta ma in bawa wani ma ya karɓa, na rasa wa zan bawa. Ko a ƙauye ba a kunna kaset yanzu, da wahala kaga mutum ya danna kaset das ya ƙare ya juya, an daina. Sai memory, to memorin ma za a zo a daina. Wani ya ce malam nan gaba fa za a zo da hannunka ma za ka rinka daddanna abubuwa kawai haka. Na ce a tafi wannan, ya ce ƙwarai kuwa. Yanzu hatta fasfot da ake tafiya fasfot, wani ya ce akwai zamanin da za a zo ba za a rinka tafiya da shi ba. Da ka zo kawai kana tsaye akan kwamfuta, da ka hau wani abu Za ta scan, za ta nuna waye kai, ga hotonka, ga shekarunka.
Za ta scan naka.
Idan fasfot naka ya yi expire da za ta fara, ko takarda ba za ka riƙe ba. Za a yi ta yi, za a yi ta yi.
Lokacin sai aka yi bayanin aljanna.
Abba, Allah ya mana afuwa. Zaman lafiya ka kawai ka yi imani da Allah. Amma abubuwa suna canjawa rapidly. Yanzu yanzu ne abu zai canja. Yanzu nan za a daina yayin abu kuma an wuce ka. Haka kai ma in ka zauna ba ka yi ƙoƙari kai musayar duniyar, kana ta abubuwa ba, kana ta updating abubuwan, kana iya inganta rayuwarka ba, to za a barka a baya ne. Mu je malam, Suratul Ahzab.
سورة الأحزاب. وقال مجاهد: فيافيهم قصورهم. باب النبي صلى الله عليه وسلم أولى بالمؤمنين من أنفسهم. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثنا أبي عن هلال بن علي عن عبد الرحمن بن أبي عمرة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما من مؤمن إلا وأنا أولى الناس به في الدنيا والآخرة. اقرأوا إن شئتم: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، فأيما المؤمن ترك مالا فليرثه عصبته من كانوا، فإن ترك دينا أو ضياعا فليأتني فأنا مولاه. باب.
Wannan shi ma mun karanta Kalmar sayasihim a suratul Ahzab, sura ce ta Madina, tana da ayoyi 73 kamar yadda muka faɗa. Sayasihim yana nufin kusur, benaye. Min sayasihim ay min kusurihim wa husunihim, jam'i ne na sisa. Dukkan abin da mutum zai gina ya kare kansa daga kar a ganshi ko iska ko zafi, ana ce da shi sisa bisad a larabci. Da haka min sayasihim ana nufin wato gine-ginen da suka yi. Sai faɗin annabi, faɗin Allah cewa annabi Muhammad sallama ya fi mumini cancantar kansa da kanshi, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Ma'ana manzon Allah sallama duk wani mumini da ka sani, to annabi sallallahu ya fi shi cancantar, ya fi shi son kanshi da kanshi. Kai da kake jin kana son kanka, to annabi ya fi ka sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi, idan ranka ya kiraye ka zuwa ga wani abu, kuma annabi ya kiraye ka zuwa ga wani abu, to annabi ka bi shi, shi ya fi cancanta da ka bi ranka, da ka bi son zuciyarka. Ya kawo hadisin Ibrahim ibn al-Munzir, ya ce manzo Allah yana faɗa, ma min mu'minin illa wa ana aula nasi bihi yawm fi dunya wal akhirah. Babu wani mumini face ni na fi cancanta da shi a duniya da lahira ga baki ɗaya, in dai mutum mumini ne kowaye shi. Kalmar aula ina nufin a haƙƙuhun bihi, aula a haƙ. Ya ce in kun ga dama ku karanta annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Ga fassar, ya ce babu wani mumini da zai mutu ya bar dukiya, to ya je magadansa su gaje shi, ni ba da bukata, man kano ko suwaye. Faman taraka dainan, duk wanda kuma ya bar bashi, au daya'an ko iyali masu rauni da rauni da nauyi, ɗaya, falyatini wa ana maulahu, to ya zo min, ni kuma ni ne majamincin al'amarinsa, ni zan taimaka masa. Mu je.
باب ادعوهم لآبائهم هو أقصد عند الله. قال حدثنا معلى بن أسد قال حدثنا عبد العزيز بن مختار قال حدثنا محمد بن عقبة قال حدثني سالم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن زيد بن حارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما كنا ندعوه إلا زيد بن محمد حتى نزل القرآن ادعوهم لآبائهم وأقسط عند الله. باب.
Shi wannan babin yana magana ne akan kiran suna. Duk wanda za a kiraye shi, a kira shi da sunan uban shi, ko waye uban, ko mahaukaci ne uban shi, ko kafiri ne ubansa, ko mun talaucin ubansa, ko mun raunin uban shi. Ud'uhum ay unsubuhum, ku nasabta su, ku danganta su, li abaihim alladhina waladuhum, iyayensa da suka haife su. Kowa za a kira shi a ce wani dan wane, ba ruwan Allah da raunin ubanka ko wa da sauransu. Wannan shine yafi adalci, shine huwa aqsatu inda Allah, a wajen Allah. Manzo Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi na Mu'alla ibn Asad, shine malam Imam Bukhari, daga Abdullahi Ibn Umar, Zaid ibn Harisa, Zaid ibn Harisa sunan baban shi Harisa, maulan manzo Allah ne, bawan shi ne. Ya shi da ba ma kiransa sai dai mu ce da shi Zaid ibn Muhammad a lokacin da ake yin tabanni. Na yi bayanin tabanni cewa mutum yana iya ɗaukan yaro da yake gidansa, yake ciyar da shi, yake kula da shi, ya ce a rinka kiransa da sunansa shi mai gidan. Da ana yi a jahiliya, amma yanzu musulunci ya hana. Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kira su da sunan iyayensu, shine yafi adalci, yafi dacewa a wajen Allah. Da haka daga gidan annabi aka fara hana tabanni, aka hana wani ya liƙa sunan a sa da sunan ɗan wani, ɗan yarka ka ce a kira ka da a kira shi da sunanka, ɗan yayanka saboda ya mutu ka ce a rinka kiran yaron da sunanka saboda ƙaunarsa, saboda wai kulawa, wai ka haɗe shi da 'ya'yanka. Wannan jahiliya ne. Annabi ya faɗa a hadisi, duk wanda aka kira shi da sunan Da ba na ubansa ba, kuma ya san cewa wannan mutumin ba ubansa ba ne, falyatabawwa maqadahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a wutar jahannama kafin ma ya mutu. Mu je malam.
باب ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. نحبه أحدهم أقطارها جوانبها الفتنة لا أتوها لا أتوها. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي عن ثمامة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: يرى هذه الآية نزلت في أنس بن نضر: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني حارثة بن زيد بن ثابت أن زيد بن ثابت قال: لما نسخنا صحفا في المصاحف فقدت آية من سورة الأحزاب كنت كثيرا أسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأها، لم أجدها مع أحد إلا مع خزيمة الأنصاري الذي جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم شهادته شهادة رجلين: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Wannan Allah yana ba da labari, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Magana ne akan sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wanda ya cika alƙawarinsa, shine akwai kuma wanda yake jira, ba su canja addini canjawa ba, ba su canja imani canjawa ba. Yabo ne ga sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Faminhum, ai cikin mazaje sahabbai da suka gaskata alkawarin Allah, alkawarin da suka yi wa Allah shine ma ahadullah alai. Kamar ka ce na yi wa Allah alkawari zan yi imani, na yi wa Allah alkawari zan kula da sallah, na yi wa Allah alkawari zan yi azumi, na yi wa Allah alkawari zan yi sadaka. Faminhum, daga cikinsu man wato man qada nahbahu wa minhum man yantazir, sun yi wa Allah alkawari sun kuma cika alkawarin, shine man qada nahbahu. Suwaye? Ana nufin Sayyidina Hamza da shi da mutanensa. Wa minhum man yantazir, akwai wanda yake kuma zaman jira, yana jiran shahada, kamar Usman, kamar Talha, suna jiran wato ko dai Allah ya ba su shahada ko su samu nasara. Wa ma baddalu, ba su canja alkawari ba. Wa ma baddalu ai wala ghayyaruhu. Wa ma baddalu al'ahada, sun riƙe alkawari. Mutum cikakke shine mai kulawa da alkawari, ba su canja ba tabdilan, wato.
Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, har zuwa a ƙarshe. Wannan ba za a ce wai wannan aya ta tabbata an tariqil ahad ba ne, saboda an same ta a wajen mutum ɗaya. A shi Qur'ani gaba ɗayansa ai tawaturi ne, ai akwai aya, ai an ta karanta ta a zamanin Annabi, ai an santa. To da yake da Qur'anin a rarrabe yake, wata aya a can wani ƙauye, wata surar can wajen wani sahabi, an rubuta a jikin allo ko jikin buzu ko fata, sai daga ba aka zo aka yi ta haɗa shi, aka haɗa shi. Yanzu waɗannan mutanen malam, waɗannan mutane da suka mana wannan aikin ƙur'anin nan fa da a rarrabe yake a watse, suka haɗo shi, suka tattaro sura sura suka jera, wai ɗan shi'a ya zo ya buɗe baki wai ya zagi sahabin Annabi. Ai waɗannan mutane ai ba su da albarka.
Rashin albarka ya
Iya rashin albarka mutum ya zama ɗan shi'a a rayuwarsa wallahi.
Kuma kun ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta.
Kuma ya ɗauki ƙur'ani ya karanta, ko don me yake karanta shi uku? Ka rufe ido kurunka ta zagin mutane, me suka maka? Mutum ya zama addininsa kurin shi kawai sahabi zai ta zagi, a ta nemo laifinsu. Ga masu laifi yanzu a duniya da yawa, duk nan duk masu laifi ne mu. Amma ka tsallake mutanen da sun mutu suna kwance a cikin kabari, sun yi wa addini hidima, sun rubuta alkur'ani, sun haddace ƙur'ani, aka kashe iyayensu saboda addini. Wani ya je yaƙi ya kashe mahaifinsa saboda addini, wani aka kashe shi, wani aka yi kaza, suka ba da rayuwarsu. Ba su gina dogayen benaye ba, su hau motoci masu tsadan da kuke hawa ba, ba su ci abinciccikan da kuka ci ba. Sai dan wannan zamanin ya zo ya ƙare rayuwarsa, shi addininsa ya nemo laifin sahabi ya zaga. Subhanallahi alazim. Da haka shi'anci da rafidanci, wannan aƙidar ta zagin sahabbai halaka ne. Muna kira ga samari matasa, duk wanda ka ji a wa'azinsa malami yana sukan sahabi ko wani abu, to ka rabu da shi, ba malamin Allah ba ne. Wallahi halakar da kai zai yi. Kuma muna so ku lura da wani abu, akwai waɗanda ba za su fito su zaga ɗin kai tsaye ba, taƙiya yana da aƙidar ta shi'ancin, amma ba za ka taɓa jin ya kira sahabi ya yabe shi ba, ba zai kira ba, zai ta jan ku a haka, kuna tafiya kuna tafiya kuna tafiya. Amma ya kira Abubakar ya yabe shi, Umar ya yabe shi, ya kira su ya faɗi alherin su, ya ce a so su, a musu addu'a, ba zai yi ba. Sai da ya ɗan samu wata gaba ta suka kuma sai rinka suka. To dai kaga dai irin mutane, ka gan nan dai, kaga irin mutane. Ɗan shi'a ne, taƙiya yake mu. Malam, al'amura sun lalace. Wani mutumin ƙauye ya kira ni yake gaya mai ce, malam gashi yau a ƙauyenmu a masallacinmu wani limaminmu ya hau ya ce gaba ɗaya huɗubar da ya ƙara zagin Imamu Bukhari ne da Imamu Maliku. Aikin banza, aikin wofi, kawai an ajiye wasu ƙatti ba ne ba ne a ce Buhari ya ce, wai wani Maliku ya ce, su ɗin su waye su? Ƙwaƙwalwa ce da su, mu ma ƙwaƙwalwa ne da mu.
Sha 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 lamba ɗaya.
Ka duba wannan sha-sha-sha malam, ka duba wannan a ƙauye fa. Ya ce abun tausayi mutanen ƙauyen da su ƙur'anin ma ba su iya karanta ba, su ƙur'anin ma fa ba su ma iya karanta shi ba tukunna. Me ya kai ka ga koya masa zagin mutane? Sai da ya gama zazzage sahabban dama, yau ya ɗauko wannan malamin ya huɗu ba ya zage shi, yau ya gama kuma ya zo ya wuce sallah. To ka zagi Bukhari, ka zagi Imam Malik, ka zagi sahabi, kuma kai ka zo ka wuce ka ce a bi ka, kai kuma kai waye? Kai fa ka wuce ka ce a daidai sau kuma a bi ka, kuma ka ce kar a bi waɗancan wanda su suka ruwaito maka hadisin da ka koyi sallah. Malam, akwai mutane marasa albarka a rayuwarsu.
Wallahi da yawa.
Kuma kai ina gaya maka, in kai wasa ka bar aƙidarka ta zube maka, ka yi asara. Duk abin da mutum zai a rayuwarsa ya kula da aƙida, kuma ka kula da kowa. Duk wanda za ka saurare shi, ka tsaya ka saurare shi da basira, ka gane ina ya tunkara. Wasu kuma su kuma jarrabawa da Allah ya musu, sai su zo su yi ta fifita waliyansu akan sahabbai da tabi'an ma gaba ɗaya. Su kuma ka je ka ɗauko mutumin da ko littafi ne bai rubuta ba, Ka taba ɗan karama, karamarsa, ai wali wani ya yi kaza, gaba ɗaya addini ya ƙare akan bayanin wali wani, ai tashi sama yake, ai tafiya yake akan ruwa. To mu ina ruwan mu? In ya ga dama ya zama tsuntsu sai me? Me yayi wa addini shine bayani. Ga abin da ya kamata a ɗora mutane akai hanya ta ƙwarai, a haɗa su da mutanen arziki, abokanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka rubuta Qur'ani, suka haddace Qur'ani, wanda suka je suka yi jihadi, wanda suka ruwaito hadisan nan. Amma sai a zo ana ta tankisin su, ana wulaƙanta su, ana tozarta su.
Suka kawo maka addinin ma.
Su suka ɗauko addinin ma, suka ɗauko maka, suka kawo maka. Lokacin da annabi ya bar duniya, sahabbai bayan an gama abin da gama suka ce to zama bai kama mu ba, tashi za mu yi. Galibin su fita suka ce wannan addinin da ya koya mana za mu shiga duniya lungu da birni da saƙo sai mun yaɗa shi. Suka ce bara mu bari mutuwa ta zo ta kashe mu a nan Madina ba. Da yawan su zuri'a su a wasu ƙasashe, a wasu garurruka suka ƙare. Kai da yanzu nan addinin ma kana yin sa ne in ka samu dama. Da haka ya kamata mu kula da 'ya'yanmu, mu kula da iyalanmu, mu kula da kawukanmu. Kuma lallai duk wanda za ka saurare shi, ina shaida maka, ka san wannan malamin meye aƙidarsa ne. Ba wai kawai a ni musulmi ne kowa ina ji ba, wani zai kai ka rami ya halakar da kai. Waye yake kan daidai? Wa yake kira akan Alƙur'ani? Wa yake kira akan sunna? Duniya ko kana so ko ba ka so, ba abin da ya fi Alƙur'ani da sunna annabi. To a ɗora mutane a kai shine da'awar Ahlus sunna. Ku bar mutane akan Allah ya ce, annabi ya ce. Kar ku canja musu aƙida, kar ku ɗora su akan wani ra'ayi, kar ku ɗora su akan wani tunani da zai halakar da su. Duk ɗan arziki yana mutunta na gaba da shi. Duk mutumin kirki, ba sai an baka aya ko hadisi ba, yana girmama na gaba da shi. Mu ku sahabbai na gaba da mu ne, su Imamu Malik, su Ibnu Taymiyya, su Ibnu al-Qayyim, mutanen mu ne. Ko jiya nan da daddare wallahi ina jin wani wai malami ne, wai malami a ƙasar nan, wai yana kira ya isa ko Ibnu Taymiyya na fi ƙarfinsa.
Subhanallah.
Ka duba fa wannan malamin fa, dan kallon talabishin, dan ƙarshen zamani, dan duba waya. Ko Ibnu Taymiyya, Ibnu Qayyim, ko waye, wallahi ko wallahi na fi ƙarfinsa. Almajirai na gindin suna takabbara, su ma wawaye. Ya kira duk malaman duniyan nan da ka sani wanda yau su ne ake cewa su ne, wai shi ɗanwa. A gabana wallahi wani malami a jami'a, wai profesa ne shi, ya mutu. Haka ya mutu akan bid'a, lalataccen mutum. Allah ya mana maganin irin waɗannan. Wallahi a gabana yana ya kira Ibnu Taymiyya yana cewa yau Ibnu Taymiyya ya ce wallahi ko shi ya zo sai na koyar da shi wallahi. Wai paper yake presenting fa. Ina jin wannan na tashi na bar wurin, na ce wannan dan iska aka ajiye mutane kawai. Larabci fa na minti 2 ba zai iya yi ba. Amma wallahi malam an tara mutane, wai ko Ibnu Taymiyya zo wallahi sai ya koya masa, sai ya karantar da shi yau. Haka ya mutu a banza, a iska. Ku samari matasa ɗalibai ku kula, al'amura sun canja. Duk wanda zai raba ka da aƙida ta ƙwarai, ka rabu da shi, ka rabu da shi. Mu je malam.
باب قوله يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وقال معمر التبرج أن تخرج محاسنها سنة الله استنى جعلها. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء حين أمر الله أن يخير أزواجه، فبدأ برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال إني ذاكر لك أمرا فلا عليك ألا تستعجلين حتى تستأمري أبويك. وقال وقد علم أن أبوي لم يكونا يأمران بفراقه صلى الله عليه وسلم. قالت ثم قال إن الله قال يا أيها النبي قل لأزواجك إلى تمام الآيتين. فقلت له ففي أي شيء ففي أي هذا أستأمر أبوي؟
وإني أريد الله ورسوله والدار الآخرة.
Na'am. Wannan aya cikin suratul Ahzab ne. Allah ce ya yi annabiyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ga yawa matanka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, idan har nufin ku rayuwar duniya ne da kwalliyar ta, morewa duniya, daɗin duniya shine a gabanku, fata'alaina umatti'kunna, to ku zo za mu ji yadda ku daɗi. Amma daɗin mutu'atut talaq ake nufi, za mu sake ku kuma mu ba ku abin da za ku ji daɗi bayan kun rabu da annabi. Wa usarrikunna sarahan jamila, ai utalliqukunna talaqan talaqa sunnati, zan sake ku saki na sunna ba tare da na cutar da ku ba. Wannan ayar Allah ne ya tsaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi wa matan annabi faɗa. Abin da ya faru, wata rana ne suka haɗu su matan suka yi taro a tsakaninsu a gidan annabi. Yanzu ba kaza, ba kaza, ba kaza, shi annabi Allah ya bashi kaza, ya bashi kaza, amma mu gashi mata Musa ba mu da kaza, ba mu da kaza. Kaga halin mace fa, sai haƙuri. Annabi ya zo suka ce suna da magana, ya ce bismillah. Wannan ta kama, muna so a sai mana kaza, sarƙoƙi na kaza, a sai mana kaya kaza, muna so mu rinƙa yin kaza. Suka lissafo abubuwa na jin daɗi da morewar rayuwa. A gidan da ake yin wata 2 ba a ɗora wuta ba, gidan annabi sai a kwashe wata 2 ba a je kicin aka ɗora tukunya ba. Aka ce Aisha, ya kuke rayuwa? Ta ce wallahi ruwa muke sha da dabino, sai dai mu ci dabino mu sha ruwa, mu ci dabino mu sha ruwa. Yau ga matan sun haɗu sun ce sai an musu kaza saboda ai mijinsu babba ne.
Babban ne kuwa.
Ya yi shiru ya ce to. A wata riwaya aka ce yana cikin wannan yanayi Sayyidina Umar ya zo ya gan shi, ya ga dai annabi bai ji daɗin wannan bayani da aka yi ba. Sai ya ce ya Rasulallahi, da muna Makka mun fi ƙarfin matanmu, da a Makka muna zaman Makka ana cikin talauci, ana cikin rashi, mun fi ƙarfin matanmu, amma yau mun shigo Madina matanmu ne ma suke yi su haura mu, saboda sun ga an buɗe, an je yaƙi, an kafa daula islamiyya, an yi kaza. Kaji kaji abin da matata ta ce kaza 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 sauransu. Allah ya saukar da wannan aya ya ce ya kai annabi, ka gaya wa matanka idan rayuwar duniya kuke nema to ba damuwa, jin daɗin duniya kuke so, morewa kuke so, shantakewa da shaƙatawa da yalwata, to za mu sake ku, za mu raba ku da annabi, amma za mu yi muku mutu'atu talaq. Idan namiji ya sake mace ana so ya mata ihsani, to za a sake ku, za a ba ku dan abin da za ku je ku, in ji Allah, umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, ai usarrihkunna wa umatti'kunna kenan.
Sarahan jami.
Za mu sake ku saki mai kyau, za ku samu alheri, amma fa ba matan annabi ba ne ku. Saƙo ne Allah ya isa cewa in za ku zauna da annabi ku yi haƙuri da rayuwa, bismillah. In kuwa so kuke yi ku shaƙata, ku more, ku yi kaza, to ba dai da annabi ba. Kenan rayuwa a gidan annabi rayuwar haƙuri ce. Bari ku ji abin da ya faru a cikin riwayar. Yanzu dai kun ga Allah ya ce zan sake ku. Kaga ba annabin ne ya magana ba, saboda ɗan gatan Allah ne, Allah ne ma ya ce zan sake ku. Allahu akbar. Wa talliqukunna talaqa sunnati ghairi zarar kenan.
Saki zai musu ya sallame su. To shine ya ce at-tabarruj. Ma'mar ya ce kalmar tabarruj ana nufin an tukhrija mahasinaha. Da Allah ya ce wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula, mata ku daina tabarruji. Mata, wannan ayar da ku ake, mace ta daina fitar da mahasinaha, abubuwan da zai ƙara kyawunta da ɗaukan hankalin namiji, shine at-tabarruj. Yana iya ɗaukan at-tabakhtur, tabarruj al-jahiliyya, ay mislu tabarruj al-jahiliyya, irin yadda matan jahiliyya wato suke yi tun tsakanin Annabi Adam zuwa Annabi Nuhu da zuwa kaza, ko kuma zamanin da aka haifi Annabi Ibrahim al-Khalil, aka ce mace tana sa riga ta lu'ulu'i. Tun a wancan lokacin mace ta sa riga na lu'ulu'i ta rinka tafiya a tsakiyar hanya tana bayyana jikinta ga maza. Kula da wannan kissar malam. Tana bayyana jikinta, kuma in za ta tafiya sai ta bi tsakiyar hanya. Wasu suka ce tsakanin lokacin Annabi Nuhu da Annabi Idris an yi irin wannan, shekara 1000 ne. Akwai wata jahiliyar, wannan duk lokacin jahiliya ne ake faɗa, Annabi Adam, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Idris, duk lokacin jahiliya kamar yadda wasu suka fassara. Akwai wata jahiliyar kuma rayuwa, mai rayuwar jahiliya, mutane su kauracewa addini suke su bi abin da Allah ya faɗa. Lokacin Annabi Isa da Annabi Muhammadu. To menene wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula? Ku daina mata kuna fita kuna fidda jikinku, kuna fidda kwalliyarku da adanku kamar yadda matan jahiliyan farko suka yi. Yanzu ka duba wannan ayar malam, kamar yau ta sauka. Ka san mutum yana kallon yarsa budurwa za ta fita kirjinta a waje, iya kallanta, bai zai iya buɗe baki ya ce ke je kin lulluɓe jikinki ba. Yau je ka makarantu ka gani, yau je ka gidajen yini in za a yi aure, yanzu nan a bakin masallacin nan daga nan zuwa ƙarfe 10 ƙarfe 9 mata masu tabarruji nawa suke wuce nan. Me tabarruji? Mace ta yi shigan da dole sai ka ganta malam. Ga su a waya, ga su a fili, ga su a zahiri. Mutum zai zo da kansa a gidansa za a yi aure, za a yi biki, haka za ga mata wasu ma tsofai tsofai da su matan aure ne, amma suna bayyana tsiraicinsu. A saka kaya a matse, mace ta juya bayanta kaga tana ta bayyana fitina, tafiyar ta fitina, zaman ta fitina, maganar ta fitina. Yanzu har matan aure fa, mace matar aure fa sai ta ɗauki waya ta caɓa kwalliya ta yi ado, tunda ai an sai musu waya, ba tana da babbar waya ba. Iyayen da matarka ta rena ka, iya abin da za ta yi maka. Sai ta ɗauki hoton kanta tana zaman aure, ta yi kwalliya ta yi ado, tana tura wa ƙawayenta, sai dai kaga hoton matarka yana yawo. Ko mace Ta ɗauki hotonta matar aure ta sa a DP ɗinta, duk wanda zai buɗe ya ga WhatsApp ɗinta ko Facebook ɗinta sai ya ga hotonta, saboda ai 'yar zamani ne, 'yar WhatsApp ne da 'yar Facebook. To ina shari'a, ina lullubi? A nan ƙasan nan abin da aka yi a nan, an yi lokacin da billahi azimu iyayenmu mata biki, wallahi biki da ake na aure malam da daddare ake yin sa.
Gaskiya ne mun tashi mun
Taron biki da kake gani ba a yi da rana, ba a yi da rana, sai da daddare. Maza sun koma gida, sun bar kasuwa, sun bar gona, suna gida. To mata sai su, saboda duk wacce ta fito a duhu ne. A garin nan fa aka yi wannan abin, karka ce wani wuri,
Ƙasar Hausa malam ya
ƙasar Hausa. Amma dubai da abubuwa suka canja. Yanzu yau burin mata in za a yi aure ko biki tsiraici, za ku yi ta rikici. Wani bawan Allah ya zo zai za su aurar da yarsa, ya zo yana ce ma a taimaka mai da addu'a. Sun zauna da ita, sun tattauna da yarinyar nan ta yi haƙuri da event center nan. Yarinya fa ta fanɗare, ta ce wallahi sai an yi taron nan. Ubanta fa shi zai sai gado, shi zai sai katifa, shi zai, wai sai an yi zaman mitin da ita da sulhu, wai an zo ne a taimaka wai da addu'a. Allah ya sa ta yadda.
Na ga yaɗa malam.
Ka ji fadan Allah. Sai ta kira ƙawaye, an yi kiɗa, an yi rawa, an kaɗa. Malam, malam, abun ba a cewa komai. 'Ya'yan musulmi, kaga 'yar musulmi malam an yi aurenta malam, in an zo taron bikin nan fa yanzu fa abin da ya saura tsirara ce kawai za su rinka fita. Magana hijabi daman babu shi. Ta fidda gashinta, ta ƙirjinta a waje. Akwai wanda breziyar ma billahi azimu ta ɗau wani ɗan kyalle kurin aka ɗan ɗaure haka kawai da ɗan zare kawai, ga rabin mamanta a waje. Kar ka manta Ustaz, wannan taron da aka yi a gaban uwarta da ubanta, saboda lalacewan iyayen wannan zamani.
Har ma ligi suka yi mata wataƙila.
Kuma a zo ka liƙa wa 'yarka wannan tsirara daga ita har pant ɗin da ta saka, ƙaramin wandon da ta saka a ciki, malam wallahi ana ganin shi.
Ga su na ƙwarai duk abu sun haɗu.
Ko ga mace tana tafiya Ustaz, ta saka doguwar riga, ta matse ta, wato ta matse ƙugunta, ta matse wannan ɗinta, kuma rabin doguwar rigar tun daga nan cinyarta a yage rigar take, a yage. Ka ga mace za ganta dogon riga, amma in tana tafiya kana ganin cinyarta, kana ganin kafarta. Wannan shine tabarruj. Yaya za a yi albarka? Ki je ki nuna wa mutane duk tsiyarki namiji ɗaya ne zai aure ki. In yau mace ta nuna tsiraicinta wa namiji 1000, to namiji ɗaya ne mijinta. Da ke baki da tunani, ki nuna musu me? Ko ga mace ta saka gashi, ta saka hijabin amma kirjinta a matse, an saka wani menene wannan, me suna wani abun nan da ake sawa, face mask ɗin nan, an saka, an yi wani, an saka gilashi, wai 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 wai, ga hijabi ga niqabi amma ta sa gilashi tana zazzare ido tana abun nan. Kwalliya ce suke yi. Duk abin da mace za ta yi ta nuna a ganta tabarruj ne.
Wala tabarrajna tabarruj.
Wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula. Wani aure fa malam da aka yi shi fa da uwar miji da uwar amarya, da uban miji da uban amarya. Malam haka yarinyar nan aka fito da ita malam yadda ka san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana kallo, ana ihu, ana tafi, ana kiɗa. Ga iyaye da gemukansu kun tunkari kabari amma ba ku da hankali. Dole sai mun yaƙi wannan jahiliyar. A kashe kuɗi a banza akan abin da bai da amfani. Mutane suna mutuwa da yunwa da talauci. Kun je kun kama wuri kuna alfahari, ‘ya'yanku suna bayyana tsiraici. Haka za a zo ana kiɗa ana rawa, ana kiɗa ana rawa a fili. Wannan kam uwar miji ma za ta zo ta zauna da kujerar uwar miji da abin nan. Haka yarinya za ta zo tsirara. Wai wannan shine burgewa, wai wannan wai shine wai ci gaba. Wani comparison da muka yi, muka ga wani biki da aka yi a coci, ‘ya'yan arna ne suka yi biki, shigan da suka yi da kuma wani biki da aka yi na ‘ya'yan musulmi. Billahi azimu malam, shigar matan ‘ya'yan musulmin ƙazantar tafi na ‘ya'yan cocin.
Su ka san me?
Ba sa koyi da kai.
Ka ji hikimar. Su arnan ai ba koyi da ku suke ku musulmi ba.
Ba sa koyi da kai. Ba kwa burge su.
Ku ba kwa burge su. Da haka ba wata arniya da abin nan, kai ne kake ba ni sunan shi kake sha'awar yahudanci da rayuwar kafirci. To haka za a zo wai kuma sai an gama, wai sai a zo a ce wai a taimaka da addu'a, Allah ya ba da zaman lafiya, ba da zuriya ta gari. Ƙarya kuke wallahi. Maganar zuriya ta gari ai kun gama kashe ta ai. Zuriya ta gari ku keta dokar Allah, kun sani ku saba wa Allah, kuma ku zo ku biyo masallaci ku ce a taimaka da addu'a da wani ɗan invitation ɗinka. Ka ga mutum da addini da shi ake komai, amma in an zo biki a gidansa malam kamar gidan arna.
Hankali ya gushe.
Mata malam mutane sunna su a baki, sunna su a fuskar su, gemun sa kawai. Mata sun fi ƙarfin ku. Ai ta tsiya. Yanzu fa malam ko makarantar islamiyya in ba ka yi da gaske ba wallahi kaga matan aure ko makarantun islamiyya da ke da in ba ka yi da gaske ba wallahi tallahi malam tabarruji za su. Mace za ta zabga kwalliya ta zuba turare ta taho islamiyya tana ado ta sa hijabi ta race jakata islamiyya ta Qur'an da hadisi. In ba ka yi ba irin wannan aganta tashi ki tafi, koma gida ki je ki canza kayanki. Abin da ya kamata malami mai mata kenan. Ko su zo su kisa sa uniform sai ga suna sa atamfa mai tsada, suna sa sun yi wani kwalliya da skirt ɗinsu a waje, duk a makarantun islamiyya. Ita fa mace tsiyarta in ta samu wuri barna ce da ita. Ta'adi suna da barna mata in aka sake musu. Ba kwa so a faɗa amma sai an faɗa. Mace sai da sa ido, mace sai da kulawa.
Gaskiya ne.
In ba haka ba za ta ja ka a ƙasa ta barka cikin bala'i. Su daman Allah ya yi su 'yan son kwalliya ne da biki. Duk kwalliya da biki da ta saba wa Allah, Allah wadaranta. ‘Ya'ya malam an waye gari malam sun rena iyaye, sun rena iyaye, ba sa bin maganar iyaye. Wai yarinya yanzu sai dai a ta lallaba ta ba. Ku kashe mata miliyan kaza ku mata aure, wallahi wai sai dai ku lallaba ta. To yanzu momi, to yanzu abin ya za a yi kaza, ni wallahi mama ku kaza kaza kaza. Ba kya zazzane ta da tsumagiya. Ko jiya an kama wata yarinya budurwa, wata tana ce a taimaka mata, wallahi ta rasa yadda za ta yi. Na ce hajiya ki ƙyale ta, duniya ma za ta yi maganinta. Na ce ke ko ki bi uwarki ko kar ki bi, ki ga abin da za ki riska. Na ce ai na ga baki da hankali, ni ma yanzu nan da aka kawo ki wurina ko gaishe ni baki ba, wannan yana nuna cewa baki da hankali. Ko kin ce min ina wuni, kin ce ina kwana, kina ta wani turɓuna fuska. Ga aya ga hadisi, ko ki bi ko kar ki bi, mu zuba mu gani. In za ki bi Allah ki bi, in ba za ki bi duniya ma za ta yi maganin ki. Za ki je ki auri mijin da sai ya gara ki, ya casa ki, ya dake ki, ya zagi babanki ma, kuma a ce ya sake, ce baran sake ba mu haɗu a kotu. Duk ba ga sunan ba mazan suna yi suna jan ku a ƙasa.
Ta haifi ya ko waɗanda zai rama uwarta.
Wallahi. Wato malam raina ya ɓaci akan wani al'amarin.
Malam akwai wacce rai ciki sosai.
Akwai fitina, akwai fitina.
Da take yawo gaskiya ne.
Wato in kana karanta ayoyin nan sai ka ga malam wato kamar kai Allah zai sauke kawai.
Allah sa mu faɗa abu da.
Allah sa mu cika da imani. Da haka yan uwa musulmi, Allah ya ce wala tabarrujna tabarrujal jahiliyyatil ula. Allah ya yi faɗa wa matan annabi ya ce wa zkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillah. Ya ku matan annabi, ku tuna abin da ake karanta a cikin gidajen ku na ayoyin Allah wal hikima da sunnar annabi.
Bari.
Ku kiyaye alquran wa sunna da ake karantawa. To su dai sun yi sun bi, mu kuma sai da awar musulunci a baka, sai da awar musulunci. Yarinya ga yar islamiyya ne, ana zuwa islamiyya, amma da an zo aure wani ma sai an gama shedanci a gama, kuma sati dai abin da za a ci kuma bai zai samu ba gidan. Malam, me abu mai daɗi a cikin sabon Allah? Me abu mai daɗi a ciki? Me abu mai daɗi a ciki? Wani ya yi aure, tun da aka auro yarinyar nan sun saya mata waya ta wajen ko miliyan 1, ba ta da aiki sai chatin kawai. Ba gyaran gida, ba shara, ba kulawa da abincin miji.
Yar cacin ya je ya auro. Su ne 'yan wannan matan zamanin wallahi. An haɗa ta da zabgegiyar waya. Da haka kawai da aka zo aka yi biki aka yi komai, kullum tana falo ta ɗora kafa ɗaya bisa ɗaya tana ta danne danne. Ya dawo abincin rana ba a gama ba, tana cacin. Na dare fa wallahi yanzu abin da mata suke kenan da waya sai ta kashe ka wallahi. Yunwa ka zo wallahi, me ina abincin ka ce wallahi ba su samu ta yi ba. Ka san me take yi? Cacin take yi. To irin wannan wayar in ka ga za ta dame ka sai ka ɗauke ta ka sayar da ita, ka je ka siyo buhunan shinkafa ka ajiye a gida, ka nemo mata Nokia ta 3,500 ta raka ni kashi, ka ce riƙe, in na neme ki anan ma haɗu a nan gurin. Ba kulawa da yaro, ba kulawa da gida, sai danne danne. Aikin kenan wai zamani wai. Ana kira fa dudu ina zuwa da Allah, dudu ta shiga group bata fita ba suna chatting. Za ku yi dariya saboda ba ku da mata a shi yasa. An kai aure za ka ɗau seti, matan zamanin nan suna yi wa mutane seti, za ka gane kuranka wallahi. Bari mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Gobe insha Allah sai mu ɗora a wannan hadisi na Allais. Mata sai ku yi haƙuri, nan yau kam na rufe da ku, na san za a yi ta yi, amma wallahi sai mun faɗa, gobe ma sai mun daɗa faɗa. Allah ya shiryar da mu ya shiryar da ku. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.